Mahaifiyarsa ya fi son Aisha. To idan zai fita yaƙi, zai tafi, za a yi ƙuri'a, pick and obey ake yi. Sai rubuta sunan matan, zai rubuta na'am guda ɗaya, zai rubuta la iya adadin mata sauran. Duk wanda ta ɗauka na'am, to da ita za a fita. Wata rana zai fita yaƙin da aka yi na Bani Mustalik. Da aka fita, da aka zo aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a sai ya faɗa kan Nana Aisha. Aka ɗauki ita, ta ɗauki na'am. Eh, sai aka fita da ita. Da aka fita da ita aka tafi, Nana Aisha take ba da labari, ta ce wannan abun da nake baku labari ya faru ne bayan an sauke ayan hijabi. Eh, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujil jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Wannan ayan ta sauka ne a wajen tsare, kuma tana nan har yanzu cikin Qur'ani. To an zo wajen, kai ka tsare matarka? Ta mu tsaya a nan. Eh, Aisha ta ce a lokacin wannan ayan da su sauka, mata ba su da wani abincin kirki wadda suke ci, ba su da nauyi sam, amma a lokacin kuma babu toilet, babu bayan gida a cikin gida. Eh, sai an fita waje. Sai zamanto wannan ayan ta kafa musu doka lokacin da za a yi da aje a yi buƙata na bashariya na ɗan adam lokuta guda biyu. Eh, su matan ba za a fita, ba za a je a yi bayan gida ba su matan, sai in dare ya yi. Eh, daga bayan sallan magariba dai sai wannan lokacin. Kuma ba za a sake fita ba sai dab kafin a je a yi sallan asuba. Kafin a je a yi sallan asuba, in kina jin bayan gida ke mace, ki tafi jeji, ki je ki, sai a fita. Ta ce haka rayuwarsu su mata a lokacin. Lokacin ba a san yin toilet a cikin gida ba, sai a tafi waje. Shikenan, sai aka fita da ita a wannan gazwan, a wannan yaƙi ne aka fita da ita. To da aka fita da ita, aka je aka gama yaƙi, aka huta, washe gari za a dawo. To ita kuma tana jin hajatul insaniya, tana jin buƙata irin na ɗan adam. Sai ta tashi ta tafi. Da ta tafi, ta je yin bukatanta irin na ɗan adam. Da aka zo sai aka ɗauki, akwai abin da ana ce da shi haudaj, wani ɗan ɗaki ne ake yi ana ɗaura a kan raƙumi, mata suna shiga ciki. Laraba duk sun san wannan. Shikenan, ta tafi yin bayan gida, aka ce fa za a yi sammako a tashi za a koma. Eh, ta tafi, bayan ta bata dawo ba, ana tsammanin tana cikin haudaj nata. Sai aka zo aka ɗauki haudaj kawai aka ɗaura akan raƙuminta, sai aka tafi. To ka sani a hikima na yaƙi akwai masu tsaron gaba, ku za ku tafi tun da wuri. Akwai kuma masu tsaron baya, akwai masu tsaron gefe da gefe. Safwanu shine mai tsaron baya a wannan lokacin. Shi ba zai tafi ba sai ya tabbatar mayaƙan manzan Allah gaba ɗaya sun tafi, kafin ya duba ya duba ba wanda ya rage, kafin ya zo ya bi baya. To a nan Nana Aisha ga raƙuminta ya tafi, haudat nata ya tafi, mai gidanta ya tafi, sauran zaba gaba ɗaya sun tafi. Safwanu kuma yana zagaya ya duba wa ya rage. Da ta dawo ba kome. Yarinya karama ce ita kuma. Sai ta gida kawai, sai ta kwanta, ta jingina a jikin bishiya. Sai ta ɗauki jalbab nata ko himar nata, sai ta rufe idonta kawai, sai ta kwanta ta yi barci. Da ta yi barci, Safwanu yana zaga yana zaga, sai ya zo ya gani ga wani abu yana kwance kamar mutum ne, kamar ɗan adam ne. Da ya zo sai ya diga can yana tsaye, da ya duba sai ya gane Aishatu ne. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ce ita Aisha take ba da labarin nan fa, ta ce wannan istirja Na Safwanu nan, wannan kalimar shine ya tashe ta. Daga nan kuma Safwanu bai sake yin magana ba. Sai je ya ɗauko raƙuminsa, sai ya kawo, sai ya kwantar da raƙumin, sai ya mata da hannu haka. E, dama raƙumi shi sai an kwantar da shi ake haye kai. Sai ya mata haka, ya yi mata ishara, kaga bai yi magana ba, sai ya mata ishara. Da ya mata ishara sai ta zo. Kafin mu ci gaba da maulidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهانا مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سورة آل عمران مدنية وآية 100 آية. الحمد لله.
جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم.
Allah sa karatun roƙon Allah ne. Masha Allah. Alhamdulillah. Shikenan sai addu'a. Masha Allah. Ya Allah ya Ahadun ya Samad ya man la yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi wa la'allahum yarshudun. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu amrihi, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim. Salatan taftahu lana biha abwaba rida wa taysir, wa taghliqu biha anna abwaba sharri wa taysir, wa takunu lana biha wasila, anta waliyuna wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Yanzu dai an yi saukan Ƙur'ani, an yi wa yaro darasi. Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taimake shi, Allah kuma ya sa karatu mai albarka ne. Za mu koma filin maulidi. Kafin nan, ana sanar da 'yan uwa, gobe Litinin akwai maulidin Malam Hassan a Askira a Zadawa, in Allah ya kai rai da lafiya. Sannan ranar Talata jibi akwai maulidin Malam Auwalu a nan Rumirgo kusa da gidan ciyaman.
Yukhawwifuhu kulla shay, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kowane irin abu sai ya bai tsoro. Tsoro kawai zai bi shi. Wayancan la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wancan su ba su da tsoro kwata-kwata, Allah ya riga ya cire masu. Kai kuma Allah ya cusa maka tsoro. Ko da yaushe kawai kana cikin, yanzu ina gida, yanzu maƙocina na can gona na yana min tsugunnin tsiya. Ba yau na tara bagan shinkafa na ba, ko kuma bagan masara na, ko kuma bagan dawa na. Yanzu na san maƙocina wane, bara ma da ya zagaye bagan nan, na yi tsammanin buhu 20 zan samu, amma da ƙyar na samu buhu uku. Kana ta tsoro. Yaushe za ka amince? Da daga wannan sallah in kai na arifanci shikenan an wuce wurin. Sallan isha ita kuma Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba mu ita. Wanda ya fara ta shine Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam shine ya fara sallar isha. Shi kuma a lokacin da ya ɓata a hanya, ya yi ɗaimuwa, lokacin da Ubangiji ya niyya zai yi munaja da shi. Dama sai an kaɗa ka, ka ruɗe gaba ki ɗaya. Ka tuna hadisi manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa, ya ce fa, al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu ko? Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To arifai da suka yi nutso, suka yi nutso, sai suka ce ai nan ma wani ɗungun magana ne wanda Ubangiji nan kaga can a lulluɓe, aka ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, kaman cewa kai kana ganin sa. To da sai a ce fa in lam takun tarahu fa innahu ka annahu yaraka, sai aka ce fa innahu yaraka, aka wuce wannan kyawun tashbihin din aka yi deleting nashi, saboda a ganar da kaiwa in ba gane can ba, to in kai so nan ka gane na bayan. Sannan bayan haka, arifai da suka sake nutsu suka ce to wannan ma fa in lam takun ɗin nan shi ma yana cin gashin kansa ne. Don magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane dungu ɗaya ya kalma ce wadda ta tattara duniya gabaki ɗaya, min awwalid duniya ila akiriha. Ta tattara kuma. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ishara, fa in lam takun, in babu kai, tarahu, zaka ga Allah. To ashe kenan kasancewanka gingin shi ya hana maka ganin Ubangiji. Fa in lam takun, in babu kai, baka kasance ba, baka zamo ba, ba kai a wurin, ba mafarinka, tarahu. Sai lulluɓe maganan fa innahu yaraka. An wuce wurin.
To a nan Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ɗaya mota, ya ɗaya mota, ya rasa gabar, ya rasa yamma, ya rasa kudu, ya rasa arewa, ya rasa ina zai yi. Ga mata kuma tana naƙuda, ga 'ya'ya suna ta kukan sanyi, ga kaza ga kaza, ga tunanin ɗan uwansa, shi kuma Allah ya sa mishi son ɗan uwan, yana son ya ga dai yana tare da ɗan uwan ko da yaushe. Shi yasa daga ya samu annabci sai ya tuna da ɗan uwan, ya ce ya Ubangiji, waj'al li waziran min ahli, waye? Haruna akhi, ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbiha kaseeran wa nazkuraka kaseeran innaka kunta bina basiran. Ya Ubangiji. Shi yasa Maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa ɗan uwa kala kala ne. Ƴan uwa Annabi Yusuf sun kama shi, sun je sun jefar da shi a cikin abin nan rami, a cikin rijiya, kuma sun sayar da shi, sun halakar da shi. Shi kuma ɗan uwan Annabi Musa, shi kuma annabci ya samu wanda duk duniya babu alherin da ya kai irinsa, ya tuna da ɗan uwansa, ya ce Allah ka haɗa mu da ni da ɗan uwana. To ɗan uwa kashi biyu ne. Akwai ɗan uwan da duk alherin da Allah ya bashi baya manta da kai. Akwai kuma ɗan uwan da kai ko miye ya fi son ya ganka kawai kana walakance, kuma ɗan uwanka ne, amma ya fi son kawai ya ganka kana cikin bala'i, kana cikin masifa. In ya ganka baka cikin bala'i, to shi zai yi addu'a ya Allah zai karɓa masa, ya zama kawai shi fa ba ta neman ya samu ba, ta neman Allah ya dagargaza ka, ya warwatsa ka, ya halakar da kai, shi yake nema. Kamar yadda suka je suka halakar da ɗan uwansu, ɗan uwansu ne ba, suka saida shi ya tafi. Wannan kuma ya je yana gwagwarmaya, yana wahala ne, yana cikin bala'i, yana cikin masifa. Amma da Ubangiji ya yi munaja da shi, ya ce ya Ubangiji Allah ka haɗa ni tare da ɗan uwana, wannan alheri mu kasance tare. Annabi Musa alaihi salam ya yi sallar isha, sallar isha raka'a nawa? Raka'a huɗu. Saboda me yasa? Saboda a wannan lokaci yana cikin halaye na baƙin ciki guda huɗu. Farko dai yana cikin tunanin matarsa. Matarsa tana cikin naƙuda. Gashi daga nan Ubangiji ya ce masa to izhab ila fir'auna innahu dagha. Tafi kawai daga nan kawai. Kar ka waiwaya matarka, tafi kawai wajen Fir'auna. Sannan baƙin ciki na biyu, tunane na biyu, yana tunanin ɗan uwansa Harun. Allah, wannan alherin da ka bani, ya zan yi ka haɗa mu biyu da ni da Haruna? Baƙin ciki na uku shine yana tunanin wannan kafuri arne da Ubangiji ya tura shi a wurinsa. Ya zai ga ya ci galaba a kan shi? Baƙin ciki na huɗu shine yana tunanin ya ‘ya'yansa suke, wani hali suke ciki. Uwarsu tana naƙuda. Yara ne ƙanana, ba su mallaki hankalinsu ba. Shi kansa shi dattijo ne ma, shi ma ya ɗaimuwa. Shi ma bai san inda yi ba. To ina ga yaran da ya baro su da ba abin da suka sani. Ga uwa kuma tana durƙushe. To nan fa sai ya ji kira, ya ji Ubangiji ya ce masa, "Inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka." Daga nan kawai sai wusuli ya gane. Ya gane Ubangiji yana nuna masa, "Ni ne Ubangijinka, ni ne mai shiryar da kai, ni ne kuma mai isar maka kowane irin abu. Kuma ni ne zan haɗa ka da ɗan uwanka da kake buƙata a haɗa ka da shi, Harun ɗin. Kuma ni ne zan taimake ka, ka samu rinjaye da maƙiyinka Fir'auna. Sannan kuma ni ne zan taro maka ‘ya'yanka gabaki ɗaya." To daga nan sai wannan sallah.
Ya yi ta raka'a huɗu sallan isha'i. Saboda haka to ɗan uwa, kana yin wannan sallah, ka yi Ubangiji subhanahu ta'ala ya shiryar da kai. Bayan ya shiryar da kai, ya isar maka a kowane irin abu, ya shiryar da kai bayan ya shi kamar yadda ya shiryar da Annabi Musa alaihi salam. Da ya yi ɗaya ya rasa inda hanya take, Allah nuna masa. Wai ya ce maka wai manzon Allah bai da albarka, kai ka yadda. Kuma ya ce wai shi baya neman taimakon manzon Allah. Namiji da mace suka tsuguna suka haife shi fa, a wannan lokacin in sun tafi da mutuwa zai yi. Allah ya raya su da taimakonsu, da taimakonsu. Su yi kaza, su yi kaza, Allah ya raya shi fa da taimakonsu. Amma a ce wai shi ba neman taimakon manzon Allah. Yan uwa musulmai, me za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saka mishi? Wanda ya kawo mana wannan Isra'insa da Mi'rajinsa. Wallahi da akwai lokaci, da akwai abun faɗi. Amma yanzu kan lokaci ya tafi, saboda kuma akwai masu faɗin wani abu. Saboda haka za mu tsaya na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa amin alaikum salam. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Za a ba malami na gaba, za a ba Malam Ali Sufi idan taɓa mana, ko da na ɗan minti 10 ne, sai a ba sauran malamai. Assalamu alaikum.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل البركات في حركاتي، والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله أولياء الكمالات. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، وصل على سيدنا محمد كالا مرديا. اللهم صل على سيدنا محمد قطب الأعظم إمام الأنبياء والأولياء والأفراد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم رب الحل والحرام ورب البيت الحرام ورب المشارق الحرام ورب الركن والمقام، أبلغ لسيدنا ومولانا محمد من السلام. اللهم صل على سيدنا محمد وجه الكل ومظهر الكل ولباس الكل وجمال الكل وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد علم ما كان وما سيكون وعدد علم ما لم يكن وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد نجوم السماوات والأرض وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صفي الحق وناصر الدين الحق وصاحب الصدق الحق وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah da ya ƙaddare mu a wannan guri mai tarin albarka, wanda aka taru saboda mai albarka, saboda mu yi maganan albarka, saboda mutanen da suka taru saboda mai albarka Annabi Muhammadu. A wannan guri duk abin da ya kamata a yi, an yi. Chief Imam na Rimirgo ya yi karatu, ya yi mana tarihi akan Annabi Muhammadu da alaƙar da ya shafe shi da matarsa. Malam Sardauna ya yi sauka. Ga shehin namu, Khalifa na Shehu Basulube, ya yi mana karatu ta ko'ina da wanda ya kamata. Wanda dai lallai lallai idan mutane sun fahimci wannan karatun, lallai fa sun san me aka yi. Yawwa, don an yi karatu wanda ya kamata. Sallah lokaci biyar, an faɗa maka dalilan da aka yi su. An gaya maka annabawa wanda suka fara yin su, kuma an nuna maka girma na Sayyidina Rasulullahi.
Saboda haka lallai lallai mu daman a tsarinmu ba masu karatu ba ne, ba masu wa'azi ba ne da sauransu. Amma lokaci ne ya yi kawai muka wayi gari muna zuwa fili ana ba mu sifika. To amma daman ba wannan ne aikinmu ba. Dama abin da aka ɗaura mu a kai, shehunanmu suke ɗaura mu a kai, yawan zikiri da yawan salati da ilimi na wanke zuciya, ilimi na gyaran zuciya, ma'arifa shine na sanin Allah. To shine wannan yake mana magana a kansa. To saboda haka wai rashin sani ne kaza take kwana a kan dami. Saboda to ana zagin masu tarbiyya, masu sanin Allah, su kuma suna karanta hadisin din, amma ba su san da su ake yi ba. To ya ce man arafa rabbahu faqad arafa rabbahu. To wannan ba sa karantawa ne? Ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ba sa yi? Ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi. Alhamdulillahi, bari in maka tambaya. Akwai hadisan da suka ce ana mafarki da Allah. Haka ne? Sun yarda? To in sun yi mafarkin, ya suke ganinsa? Kuma ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ya karatun nan yake? Shi yasa muke gaya muku kaza ne akan dawa ya kwana bai santa ba. Malam Abdullahi, ya aka yi haka? Shi yasa Imam Malik in yayi karatu, yayi karatu, in an zo bangon littafin din sai ya ji an ce Allahu a'lamu.
Tashi. To, akramakallahu, za mu yi addu'a. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kare. Allah kuma ya kiyaye hanya. Allah kuma ya ƙara maka lafiya da hazaƙa yadda kake da ƙoƙari. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد هاء الرحمة وميم الملك ودال الدوام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.